Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wa'annan, ko mu ce wannan babbar jaruma wacce kuka sani kuma kuke yawan ganinta a talabijin, wato babbar jaruma Halima Atete, haifaffiyar cikin babban birnin Maiduguri. A yau ne wannan jaruma Allah ya taimake ta, kuma Allah ya bata nasara, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya bata wata martaba wacce iya matan aure ne kawai suke da ita. Wato wannan jaruma a yanzu ta shiga daga ciki. Sai dai kafin nan ku sani cewa akwai wani babban ƙalubale ko kuma wani babban cece-kuce da kuma jaruman Kannywood suke ta yi, inda wannan jarumai da suke ta wannan cece-kuce, abin da ba za mu iya cewa komai ba sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin tabbas maganganu ne waɗanda da zarar ka ji ko da zarar kin ji, tabbas idan ranka ya dubu sai ya ɓaci, kuma idan ranka ya yi dubu sai ya ɓaci, domin ko kaɗan bai kamata a ce waɗannan jarumai su fito suna furta hakan ba. Wato a taƙaice dai ba sa farin ciki da wannan aure. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya, wato waɗanda suke so za su buɗe harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so a buɗe musu YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, kuma bugu da ƙari kamar waɗanda suke harkar comedy suke so comedyn su ya yawo a faɗin duniya, ma'ana a san su a faɗin duniya, da kuma waɗanda suke harkar program ko project ko kuma wani abu makamancin haka, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. To, maganganu suna da yawa. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, wato waƙar aure ko kuma waƙar sarauta ko kuma waƙa ta siyasa, ko kuma wanda yake so za a waƙe mishi masoyiyarsa, ko kuma wacce take so za a waƙe mata masoyinta, ko kuma dai wata waƙa ta daban. Ku sani cewa duk za ku iya bibiyan mu a cikin wannan namba tamu, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina kuma waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa waɗanda suke harkar kasuwanci, waɗanda suke zaune a guri ɗaya, wanda suke so a san inda suke kasuwanci, a san kuma cikakken abin da suke yi, ma'ana dai waɗanda suke so za su ba da talla akan al'amuransu, kamar 'yan kasuwa da kuma masu magunguna da dai sauransu. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa fa har masu koyon waƙa, ma'ana waɗanda suke so su koyi waƙa, ko kuma waɗanda suke so su koyi yadda ake comedy, bugu da ƙari da kuma waɗanda suke so su koyi yadda ake fim. Domin ƙarin bayani duk za ku iya bibiyan mu a cikin wannan namba tamu. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan jarumai da suke nema su taso da wani ƙalubale ko kuma suka taso ma da ƙalubalen a halin yanzu. Domin tabbas ƙalubale ne, babban ƙalubale wanda idan ba a tsaya an yi abin da ya dace ba, tabbas zai iya ɓata wa masana'antar shirya fina-finai suna sosai. Domin a yanzu ma wasu sukan ce tabbas wannan abu ya matuƙar ɓata wa masana'antar shirya fina-finai suna. Kuma tabbas muna da tabbaci akan haka. Sai dai akwai wasu jarumai, ko mu ce furodusosi, ta wani gefen kuma za mu iya cewa daraktoci, su da kansu sun yi maganganu akan haka, inda suka ja kunne dangane da wannan baƙaƙen maganganu da suke ta faɗa akan wannan babbar jaruma, wato Halima Atete. Inda mutane suka dinga faffaɗa waɗannan maganganu, sai dai maganganun tabbas sun yi tsami, wanda har ya kai ga cewa ita kanta wannan jaruma ranta ya yi matuƙar ɓaci. Maimakon a taya ta da farin ciki, ko kuma maimakon a nuna mata farin ciki, a ba ta kyaututtuka na girmamawa, domin tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka shahara a cikin masana'antar shirya fina-finai, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da suka sawwaƙe harkar fim suka koma harkar aure. Duk da dai wasu da yawa sun canfa jaruman Kannywood, inda suka ce tabbas duk wata jarumar Kannywood, ko mu jima ko mu daɗe, tabbas in dai ta yi aure sai ta fito daga gidan mijinta. Musamman ma idan muka yi waiwaye da ragowar jaruman matan Kannywood, waɗanda wasu da yawa sun daɗe A cikin ɗakin mijinsu, amma kuma suka fito. Wasu kuma.